Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 13 da kuma shafinmu na intanet wato bbchausa.com. Masu sauraro, Aisha Aliyu Jafar ke muku sallama a cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato 2 daidai kenan agogon GMT da Ghana.
Isra'ila ta kai wasu jerin hare-hare yayin da ita ma Iran ɗin ta ci gaba da kaiwa makwabtanta hari. Ita kuwa China, wadda ta ce tun farko ma bai kamata a ce an fara yaƙin ba, ta gaya wa Amurka cewa ƙarfi ba yana nufin 'yancin yin abin da aka ga dama ba ne. A Najeriya ana nuna damuwa kan rashin ɗaukar ƙwararan matakai na bai ɗaya wajen magance matsalar tsaro ta ɓarayin daji da ta addabi wasu jihohi, musamman ma na arewa.
Ana rawa ana ɓoye gemu. Akwai gwamnatocin da a maimakon su fito gadan-gadan su shiga cikin harkar a yi ta a ƙare, sai su ce ba ruwansu a ciki.
To muna tafe da filinmu na mu tattauna kuma. Sunana Muhammad Annur Muhammad, bari mu fara da labaran duniya tukuna. Ƙarin fashe-fashe sun girgiza biranen Iraki a wasu jerin hare-hare da Amurka da Isra'ila ke kaiwa ta sama. An ga ɗimbin hayaƙi ya turnuƙe sama cikin dare bayan da aka kai wani hari kan wasu wuraren adana mai a ciki da kewayen babban birnin ƙasar Tehran. Rundunar sojin Isra'ila ta ce ta kai abin da ta kira hare-hare da dama kan rumbunan mai da ta ce sojin Iraki na amfani da su. An kai wasu hare-haren ma akan cibiyoyin mai a lardin Alborz. Yadda hare-haren suka lalata wurare da aka hara da dama, akwai alamun faɗaɗa yaƙin na Amurka da Isra'ila, inda Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce akwai tsarin da suke bi daki-daki na durƙusar da gwamnatin ta Iran. To makwabtan Iran ɗin dai sun ci gaba da samun nasu hare-haren na makami mai linzami da jiragen sama marasa matuƙa, duk da sanarwar da shugaban Iran ɗin ya yi inda ya alkawarin cewa za a kai musu hari ne kawai idan su suka fara kaiwa Iran ɗin. An kai hari kan wani rumbun ajiyar mai a babban filin jirgin sama na Kuwait, amma hukumomi sun ce an yi nasarar kashe wutar da ta tashi. Haka ita ma Bahrain, wuta ta tashi a tashar jirgin ruwanta ta Salman. A haɗaɗɗiyar Daular Laraba ma an samu rahoton mutuwar mutum ɗaya.
We've had a statement by the President of the United Arab Emirates who has spoken
Wakiliyar BBC ta ce mun samu sanarwa daga shugaban haɗaɗɗiyar Daular Laraba, wanda a karan farko ya yi magana a fili, inda ya ce ƙasar na cikin yaƙi. An harba makaman roka kan ofishin jakadancin Amurka da ke babban birnin Iraki Baghdad, kamar yadda shi ma wani ginin Majalisar Ɗinkin Duniya a yankin Kurdistan na Iraƙin aka kai masa irin harin. To Isra'ila ta kai sababbin hare-hare ma kan babban birnin Lebanon Beirut, inda jami'an Lebanon ɗin suka ce aƙalla mutum huɗu sun mutu a harin da aka kai wa wani otal da ke tsakiyar birnin. Haka kuma an kai hare-hare ta sama a yankunan waje da kudancin birnin, inda ƙungiyar Hezbollah mai samun goyon bayan Iran ke da babbar tungatta.
According to locals we've been speaking to, there were more than 40 airstrikes in the space of.
Wakilin BBC ya ce mutanen yankunan da muke magana da su sun ce an kai hare-hare ta sama sama da 40 a cikin rabin sa'a. A wata sanarwa da rundunar sojin Isra'ila ta fitar, ta ce ta kai abin da ta kira hare-hare na yankan shakku a Beirut din cikin daren da ya gabata kan manyan kwamandojin rundunar juyin juya hali ta Iran da ke aiki a Lebanon, sai dai bata fayyace inda ta kai harin ba. To labaran duniya na zuwa muku ne daga sashen Hausa na BBC. Ministan harkokin wajen China ya ce bai kamata a ce yaƙin da ake a Iran ba ya ma kasance tun da farko. Da yake wa manema labarai jawabi a Beijing, Wang Yi ya ce ƙarfi ba dalili ba ne na yaƙi, yana mai gargaɗi da cewa bai kamata duniya ta koma rayuwa irin ta dawa ba ta fin ƙarfi. Yana magana ne kafin ziyarar da shugaba Trump zai kai ƙasar a wata mai zuwa, inda ya ƙara da cewa dole ne China da Amurka su riƙa kai zuciya nesa kan bambancin da ke tsakaninsu. 'Yan sandan Norway sun ce an samu ta fashewa a ofishin jakadancin Amurka a babban birnin ƙasar Oslo. Shugaban 'yan sandan birnin Michael Delmer ya ce a cikin daren da ya gabata ne suka samu rahoton fashewar. Ya gaya kafar yaɗa labarai ta ƙasar ta Norway cewa fashewar ta faru ne a ƙofar shiga ofishin, kuma barnar bata yi wato bata barnar da ta yi kaɗan ce. Ba san abin da ya haddasa fashewar ba, amma dai ana ci gaba da bincike. To labaran duniya kenan daga sashen Hausa na BBC.
Sai rahotannin da muke tafa da su. Kamar yadda aka ji a labaran duniya, Isra'ila ta sake kai wasu sababbin hare-hare a birnin Beirut, inda jami'an Lebanon suka ce an kashe aƙalla mutum huɗu a harin da aka kai kan wani otal da ke tsakiyar birnin. Ma'aikatar lafiya ta Lebanon ɗin ta ce harin ya kuma jikkata wasu mutum 10. An kuma kai hare-hare ta sama a yankunan kudancin ƙasar, inda ƙungiyar Hezbollah da ke samun goyon bayan Iran ke da ƙarfi. Ga Awal Ahmad Janyau da ƙarin bayani.
A wata sanarwa, rundunar sojin Isra'ila ta ce ta kai harin na yau Lahadi a Beirut, babban birnin Lebanon, kan wasu manyan kwamandojin dakarun juyin jihali na Iran. Kuma harin da Isra'ilan ta kai a wani otal a Beirut ya kashe mutum huɗu da jikkata wasu da dama. Rahotanni sun ce wurin da aka kai harin na ɗauke da mutanen da fada a kudancin Lebanon ya raba da gidajensu da kuma kudancin Beirut. An ga wasu na ficewa daga ginin domin tsoron fuskantar wasu hare-hare. Rundunar sojin Isra'ila tun a farkon wannan makon ta ce ta kashe wani kwamandan Kurdawa na dakarun juyin jihalin Iran a Lebanon, kuma ta ce za ta ci gaba da kai farmaki kan mayaƙan har sai ta kakkaɓe abin da ta kira kwamandojin gwamnatin Iran. Gwamnatin Lebanon ta ce kusan mutane rabin miliyan ne suka yi rijista a matsayin waɗanda aka raba da gidajensu tun bayan ɓarkewar sabon faɗan a ranar Litinin. Kawo yanzu an kashe fiye da mutum 300.
Awal Ahmad Janyau kenan da wannan rahoto. To sai kuma Najeriya, inda ƙungiyar makiyaya ta Kulan Allah wato Kaciran ta bayyana damuwa game da yadda ake ci gaba da kai hararen 'yan bindiga a wasu sassan ƙasar, al'amarin da ke haddasa asarar rayuka da dukiyoyi. Ƙungiyar makiyayan tana ganin akwai buƙatar a tunkari lamarin wato na tsaro gadan-gadan ta hanyar da ta dace kuma mai ɗorewa, wadda za ta tabbatar da adalci ga ilahirin waɗanda matsalar ta shafa. Khalil Muhammad Bello shugaban ƙungiyar ne na makiyaya ta Kulan Allah, ya yi ƙarin bayani a hirarsa da Abdullahi Bello Diginza.
Abun yana damun mu, kuma ba wai zuzuta lamarin muke ko kuma nuna zaƙewa ba. Domin Kulan Allah ko don saboda ƙungiyar kanta dama an kafa ta ne domin ta kawo zaman lafiya a tsakanin makiyaya da manoma da kuma haɗin kai a tsakanin al'ummar ƙasa gaba ɗaya, a zauna uwa ɗaya uba ɗaya, rungumi juna. To mu babu abin da ya fi damun mu illa rashin zaman lafiya. Ba abin da muke sha'awar mu ga yawon zuwa ƙasa kamar zaman lafiya da haɗin kan al'umma da walwalarsu. To batun tsaron nan, idan ka zo ka duba, duk da maƙudan kuɗaɗen da ake kashewa, duk da ƙoƙarce-ƙoƙarce da ake ta sama da ƙasa, kullum abun fa babu alamar sauƙi, sai dai lafawa ta ɗan lokaci. Duk inda aka yi sulhu da 'yan bindiga, matuƙar ba a karɓi waɗannan bindigogi ba, igiya jike ne, domin ko wani abu zai iya faruwa.
Me kuke ganin yana kawo kwan gaba kwan baya a ƙoƙarin magance wannan matsala ta tsaro a Najeriya?
To, wato akwai ana rawa ana ɓoye gemu. Akwai gwamnatocin da a maimakon su fito gadan-gadan su shiga cikin harkar a yi ta a ƙare, sai su ce ba ruwansu a ciki. To ya kamata kuma gwamnatoci, idan ƙananan hukumomi ne suke ƙoƙari da sarakuna, to su rufa musu baya a yi cikakken sulhu wanda za a amince da juna. Shi ya zama ɗan bindiga idan ya ajiye bindigarsa baya shakka cewa ɗan sa kai zai kai masa farmaki. Sai a karɓe makaman shi, shi kuma ɗan sa kai shi kuma a karɓe makamansa. Kullum muna faɗi, idan aka karɓe makamansu ya zama na an sama musu abun yi, ko aikin gwamnati wanda bai wuce makaranta bai, ko a makaranta wanda kasuwanci ya kama kasuwanci. Kuma al'umma kullum abin da muke faɗi ya zama sun yafi juna, kowa ya yafi ɗan uwansa, kuma kowa wanda ya asarar rai da wanda ya asarar dukiya a rekod a tallafi kowa gwargwadon tallafi yadda za a fara sabuwar rayuwa. Ƙasar nan ta ko ina fa ta zama cike da busasshun kirare ta yadda tartsatsin wuta ɗaya zai iya tada gobarar jeji. Kullum muna ba gwamnati shawarwari, muna da shawarwari masu kyau sabi fil waɗanda muka a sakamakon binciken da muka yi cikin watanni 3-4, in Allah da kashi 60% ko sama na matsalolin ƙasar nan da na tsaro, musamman da ya shafi arewa maso yamma da arewa ta tsakiya, in Allah da za a kawo ƙarshen su. Saura kuma a cikin watanni su ma za a kawo ƙarshen su, matuƙar na afi arewa maso yamma da arewa ta tsakiya, in Allah da za a kawo ƙarshen su. Saura kuma a cikin watanni su ma za a kawo ƙarshen su, matuƙar na arewa maso yamma da arewa maso gabar ne, don na so suke suna juna shigar gizagizai.
Kamar waɗanne sabbin shawarwari ne kuke da suna magance wannan matsala?
Shawarar da muka bayar ɗin ita za mu Nana ta tukuna, don ita ce ginshiƙin da za a samu yarda da amana. Muka ce a zo a yi taro na al'umma, ɗauki misali Katsina ko kuma Zamfara, wanda a nan fitinar ma ai ta tsiro gaba ɗaya daga Maru Local Government ta fantsamu ko ina. A zo a yi taro bisa amana da makiyaya da manoma. Kullum mu magana ba wai ai sulhu da 'yan bindiga ba ne, su ma sun saba al'umma, ai sulhu za a yi a tsakanin al'ummar ƙasa. An cutar da mutanen gari ba haƙƙinsu, an cutar da 'yan kasuwa, an cutar da manoma.
Da kuma makiyayan da aka sharewa dabbobi gaba ɗaya, kuma 'yan sa kai suka je suka farmake su, suka haukace su, su ma suke ƙara abin da ba daidai ba. To akwai buƙatar dukkan mu zauna mu ga juna ƙaddara ce ta shigo, muguwar ƙaddara, amma duk abin da ɗan adam ya samu kansa wajibi ne nemi mafita. Mafita a gare mu ita ce mu ɗinnan al'umma ɗaya ne, babu yadda za a raba mu, bar tuwo ne in ka tuƙa ba ka ware gari da ruwan. So mu zo mu zauna da 'yan kasuwa da manoma da makiyaya, kowa wanda aka kashe wa ɗan uwa, wanda kuma shagonsa ne aka sace ko gonarsa aka kashe, duka a zo a ɗauki rekod a ba su tallafi. Mun ce ma hanyar da za a samu tallafi a yi appeal fund, gwamnati ta shigo ta tallafa, al'umma su shigo su tallafa, kuɗaɗen da aka tara nan a rinka tallafa wa al'umma don a samu zaman lafiya. Don yanzu ko ka murƙushe fitinan nan, kowa ba shi da aikin ya za a zauna lafiya, kuma kowa iya harba bindiga.
Khalil Muhammad Bello kenan, shugaban ƙungiyar makiyaya ta Kulan Allah wato Kaciran a Najeriya. To a Najeriya dubun wasu 'yan bindiga ta cika yayin da suka tsallaka cikin jihar Katsina daga makwabciya Zamfara da nufin kai ramuwar gayya. Sojoji sun ce sun halaka 45 daga cikin 'yan bindigan, cikinsu har da wani kwamandan su mai suna Kacalla Alti, wanda bayanai suka ce ƙasur gumin ɗan bindiga ne da ke addabar wasu sassa na jihohin Zamfara da Katsina. Ga Abdulsalam Ibrahim Ahmad da wannan rahoton.
Bayanai sun ce tun da farko 'yan bindigan waɗanda suka taso daga jihar Zamfara sun kai hari ƙauyen Alhazawa na yankin ƙaramar hukumar Ɗan Musa a jihar Katsina ranar Alhamis da ta gabata don satar shanu, amma kuma jama'ar garin suka nuna turjiya har ma suka halaka huɗu daga cikin maharan. Kwana guda bayan aukuwar hakan ne kuma 'yan bindigan suka sake ɗaura ɗamara da nufin ɗaukar fansa kan jama'ar ƙauyen, amma kuma suka ci karo da rashin sa'a, a cewar Dr. Nasiru Ma'azu, kwamishinan tsaro da harkokin cikin gida na jihar Katsina.
An yi artabu da 'yan bindiga waɗanda suka shigo daga jihar Zamfara suka shigo jihar Katsina da neman za su zo su yi ramuwar gayya a ƙasar Musawa da ƙasar Matazu. To a kan hanyar su ne sai suka yi aron gama da su sojojin da ke aiki a ƙaramar hukumar Ɗan Musa. A nan ne aka kashe 45 daga cikinsu, har ma akwai wani babban kwamanda wanda ake ce ma Alti, shi ne kamar mataimakin Ado Alero, shi ma an kashe shi a cikin wannan faɗan da aka yi.
To ɓangaren jami'an tsaro kuma fa?
Mun rasa sojoji guda uku. A wannan gaba nike ma iyalan sojojin nan ta'aziyya, nike ma rundunar sojan Najeriya ta'aziyya, nike ma al'ummar jihar Katsina da Najeriya baki da ta'aziyyar risha waɗannan bayan Allah waɗanda suke ƙoƙarin kare rayuwar al'umma da dukiyoyinsu.
To yanzu wani hali ake ciki a wannan yanki?
Inda aka kashe waɗannan 'yan bindiga daman ƙaramar hukumar Ɗan Musa ne a Maidabino A Ward. Mutane suna nan suna ci gaba da hidimar rayuwarsu saboda an daɗe ma ba a samu daman irin wannan artabo ba, sai da mutanen suka shigo, kuma ba ma 'yan jihar Katsina ba ne.
To kana batun an samu wannan nasara, amma kuma har yanzu ana samun aukuwar hare-haren 'yan bindiga a wasu wurare na jihar Katsina.
Yanzu a jihar Katsina yawanci hare-haren da muke samu suna hitowa ne daga jihar Zamfara da jihar Kaduna. To amma mu nan ana hare-haren amma bai ta kara karya ba, kuma da bakin ƙoƙarin mu ga mun tsaye da abun insha Allah.
To kowane ne Kacalla Alti da kisan da sojoji suka yi wa 'yan bindiga a jihar Katsina ya rutsa da shi? Ga ƙarin bayani daga bakin Manir Sani Fura Girke, wani ɗan jarida mai binciken ƙwaƙwaf kan harkokin tsaro.
To shi Kacalla Alti ƙani ne ga Kacalla Isuhu Yalo wanda aka kashe a azumin bara, kuma ƙani ne ga Ado Aleru, mahaifin shi ƙani ne ga mahaifin Ado Aleru, to kaga zama ƙanin Ado kenan. Sannan daba shi tana dajin Mun Haye da ke ƙaramar hukumar Tsafe a jihar Zamfara. Shi ne ya gaji wancan Isuhu ɗin ba a gurin kai hare-hare. Ya yi ƙaurin suna gurin kai hare-hare musamman a yammacin ƙaramar hukumar Tsafe da kuma hanyar da ya tashi daga Gusau zuwa Funtuwa. Sannan a baya-bayan nan kuma shine ya gayyato 'yan Boko Haram inda suka zo suna dasa nakiya a hanyar Tsafe zuwa Funtuwa kenan. Za ka iya cewa ma ya rikide ya tashi daga ɗan bindigar daji ya zama Boko Haram gaskiya.
Hare-haren 'yan bindiga dai wata babbar matsala ce da ke ci gaba da addabar shiyar arewa maso yammacin Najeriya, al'amarin da ke ta yin sanadin asarar rayuka da dukiyoyi baya ga ƙasar harkokin noma da kiwo a yankin. Abdulsalam Ibrahim Ahmed, sashen Hausa na BBC daga Abujan, Najeriya.
Inda yanzu yake ƙarfe 8 na safe ne saura minti 17, haka kuma yake a Disina da ke jihar Bauchi a Najeriya ƙarfe 7 saura minti 16 kenan.
A Nima da ke Ghana. Za ku iya sauraron mu kai tsaye a shafinmu na intanet bbc.com, inda za ku iya karanta labarai da dumi su. Za kuma ku iya tattauna akan labaran da muke kawo muku a shafukanmu na sada zumunta da muhawara. To a farkon shirin an ji cewa yaƙin da ake a Iran ya shiga kwana na tara, inda Isra'ila ta kai wasu jerin hare-hare ƙasar, ita ma Iran ta ci gaba da kaiwa makwabtanta hari. To yanzu kuma sai filin mu tattauna wanda BBC Media Action Nigeria ke shiryawa.
Ku zo mu tattauna.
Lokaci yayi da za mu tattauna.
Ƙwarai kuwa, lokaci yayi da za mu tattauna. Mai sauraro, zan so ka gyara zama ka kuma karkaɗa kunnuwanka, domin kuwa cikin shirin mu tattauna na wannan makon ziyara zan kai wa wacce za ta taya ni gabatar da shirin. Muna kuma ɗauke da mabambantan ra'ayoyi game da bawa 'yan mata da kuma matan aure matasa damar amfani da fasahar zamani. Sai in ce biyo ni mu tafi tare.
Sabon salo.
To mai sauraro, cikin shirin a yau na yi tattaki ne takanas ta Kano, inda na kawo ƙwararriyar mu ziyara. Ƙwararriya, barka dai.
Yauwa, barka da wannan lokaci.
To ko menene sunan unguwar nan taku?
To sunan unguwar mu Ka Daure, dan na san kun daure ne kafin kuka zo.
A jihar Kaduna kenan ko?
Ƙwarai.
To zan baki dama ki gabatar mana da kanki.
To sunana Zainab Sa'idu Idris, kuma ni ƙwararriya ce akan abubuwan da ya shafi fasahar zamani da kuma yadda za a kula da tumballe mata a wannan babban duniya da muke ciki na fasahar zamani.
To Zainab, kasancewar ki ƙwararriya musamman a abin da ya shafi mata, musamman dangane da fasahar zamani. A ziyarar da na kai jihar Kano, na ziyarci zaure, amma fa na magidanta, inda suke tattaunawa akan wannan batu.
Sosai.
Tattaunawar tasu ta mai da hankali ne kan irin matakin da suke ganin ya dace a baiwa 'ya mace da kuma su matan aure matasa damar amfani da fasahar zamani. Muhimmancin basu damar da kuma wuraren da suke ganin za a iya fuskantar ƙalubale. Amma dai kar in cika ki da surutu, bari ki saurari yadda tattaunawar tasu ta kasance.
To shi kenan.
Yawa.
Bakin zaren akamu zauren magidanta, zauren magidanta ka neman nufarsa, zauren magidanta, zauren magidanta, zauren magidanta.
Malamai, barkanku da kasancewa cikin shirin mu tattauna.
Barkan ki ne.
To kafin mu je ga tattaunawar kai tsaye, zan so in ba ku dama ku gabatar da kanku.
Sunana Abdullahi Mustapha.
To sai kuma ɗayan malamin.
Sunana Muhammadu Gali.
Sunana Haruna Muhammad.
Sunana na Nura Hassan Sharif.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni a ra'ayina mata 'yan ƙasar shekara 17 bai kamata a ba su waya ba. Domin waya zai koya musu wa'insu abubuwa ne wanda tunaninsu ko kuma ce kwakwalwarsu bai kai su yi amfani da wannan abun ba.
Yanzu yara tun shekara 5 zuwa 6 za ka ga yadda suke iya sarrafa waya. To ni a ganina hana shi ba shi ne mafita ba. Abin da kawai ya dace kawai a nuna musu, kawai su san ta inda ya kamata su yi amfani da ita, inda za ta amfane su.
Ni a ra'ayina za a iya ba yarinya 'yar shekara 12 waya ta yi amfani da shi in ta gama firamare, saboda yawanci makarantu ana amfani da waya. Ana ba yara assignment su duba ci. Kai dai uba ka dinga bibiyar ta, ka koya mata yadda ake shiga nemo ƙarin ilimi, zai ilmantar da ita ya wayar da ita, saboda duniya ta zama a tafin hannun mutum. Zamani ya canja, ba kamar irin da da babu waya ba, sai mutum ya je library ya je ina ne. Amma yanzu a waya yaro zai samu ilimi wanda zai amfanar da shi da mutanen gidansu da amfanar da mai unguwanninsu. Shine wannan ra'ayina.
Ka gane ko kowa ma ya san tana da amfani ita waya. Na ji Gali kai yadda kace misali da Haruna yadda ya ce Kusan zaka ce ai dama shi duk abin da ya zo a rayuwar duniya dole yana da amfani da rashin amfaninsa. To in ka ɗauki shi ya danganta da yadda ka amfani da abun. Kowane ba zai iya kawo abu mara kyau, zai kawo mai kyau. So ita kan waya tana da abubuwa da yawa masu amfani wanda take amfani da yara ɗan da sauransu haka. Akwai yarinyar da na sani ɗinki take yi. Ta hanyar waya take saka, yanzu abin da ke ga maka ita ke wa kanta kayan kicin da ake na auren mata, kuma ta hanyar waya take saka take tallatawa. Sannan akwai wanda da yawa zaka sani samu ta hanyar waya suka samu suka je suka yi wani abu suka cike suka samu admission. So waya tana da amfani da ba shi da iyaka gaskiya.
Akwai wani abu na kula da shi, musamman 'ya'ya mata, ni na yi malami na mata. Duk yayin da yarinya ka ce mata kar ta yi kaza ko ka nuna mata illa, sai ta shiga ta ga me illa, ta gwada illar. Sannan jikinta zai gaya mata a sha abin da ake cewa ba shi da kyau gaskan ne ba shi da kyau. In ka ɗauki makarantunmu na arewa kaf baki ɗaya, ƙwalle kashi 30 ne ko 20 suke da computers.
Wannan shine zauren magidanta.
Mangali, kamar yadda kake magana yanzu, inda muna da yaran mutum suna ƙanana suna da ilimin kwamfuta, da za mu samu ci gaba a arewacin Najeriya. Amma yawanci iyayen da muke hana su samun ba su dama mu koya musu wasu abubuwan, in suna ganin uba a gida yana da waya, yana da waya, yana daddana ko yana da kwamfuta yana amfani da ita, yaron ko da yaushe ko yarinyar ko da yaushe tunanin ta me za ta koyi abin da iyayenta suke. Kaga tun daga nan ma yaran sun fara koya, za su san yadda ake amfani da yanar gizo da yadda ake neman aiki ko sana'a ko wani abu. Yara za su samu wannan abubuwan da za su samu ci gaba. Amma rashin ko da yaushe ba ma ba su ƙwarin gwiwa mu iyaye, shi yasa yawanci ake barin mu a baya. Ni a tunanina kenan ma gali in ka duba wannan maganar taka.
Kamar dai ina tare da kai a wannan maganar gaskiya, saboda gaskiya ina ga hana su ɗin ba shine mafita ba. Kawai dai a ba su, kar a damu da wai shekarun da aka ba su ɗin. Kawai abin da ya kamata abin a monitoring ɗin sosai.
Yanda kuke faɗa haka ne, wannan zamanin dole sai da fasahar zamani duk abin da za a yi. To amma gaskiya mu arewacin Najeriya ka kai kuna wataƙila mai da hankali na kan birane kawai, to kuma ƙauyuka diya za su yi. A nan biranen ma ko wanda su kansu iyayen ma fasahar zamanin ba su santa ba, ba su iya ba. Yaran ma kuma sun je makarantan ya saka samu kwamfuta za ta koya musu, ba su iya komai ba. Akwai matsaloli sosai gaskiya.
Salamu alaikum. Idan aka yi zancen fasahar zamani akan 'yan mata da matan aure, za mu iya cewa ba dukansu ne suke da daman da za su iya amfani da fasahar zamanin nan ba. Wata yanzu ka zo ka bata waya, ka bata waya, amma ba ka da za ka bata kuɗin data ta sa, ya za ta yi amfani da fasahar zamani?
Ni a gani na kamar ya zama mana dole ne yanzu kawai. Ka kalle yadda zamani yake, ya zama kowane uba dole ya zama ya cewar ya mai da hankali wajen koya 'ya'yan shi da ita kanta matar tashi yanayin yadda za su yi amfani da fasahar zamani. Siyan data dole ya zama a cikin budget ɗin kan kai ɗan salari ne, to duk wata ka fara tunanin cewa ta ina zan nawa zan ware in saiwa 'yata ko 'ya'yana da matata data, kuma sannan aikin ka ne ka nuna musu yadda za a yi. In ya so ta nan kana masu guri mai kyau da mara kyau, amma dai ya zama kamar ka ɗora kanka wani babban aiki ne matsayin ka na uba. Wataƙila in baka iya ba kai, wataƙila kai baka yi karatun boko ba, sai ka fara tunanin ta ina za su fahimta, za a koya musu yana abubuwan. Amma wani za a nema dai ya zama kamar dole a wannan zamani, in dai ana so a mori ilimin zamani a ci gaba a rayuwa, to dole sai uba ya shiga ya ba da gudunmuwarsa. Wataƙila a da ba su da wayoyin ne ko ba kwamfuta a gida da sauransu, dole ka fara tunanin ta ina za a yi wannan abun.
Yara mata da iyayensu mata ya kamata tun at early age a ce sun fara amfani da waɗannan fasahohi na zamani, sabida gaskiya in ka ce za ka hana yara amfani da, to gaskiya rayuwar tasu kamar kana ɗan jawo musu wani ɗan ja da baya, ba su riƙa tafiya da zamani ba.
Nan gaba ma za a daina su wa X ne ku a cikin mai jaraba, sai dai mai a cikin kwamfuta. Kaga in ka koya yaran ka tun suna yanzu, in sun zo wannan lokacin mai za su yi, kaga sun san yadda ake amfani da kwamfuta ko waya.
Kowa ya faɗi abin da ya kamata a yi dangane da amfani da fasaha ta zamani. Lallai fasaha ta zamani tana amfani, sai dai kuma Allah ya tsare mu.
Wannan shine zauren magidanta.
Hankali shi yake duba, ba girman idanu ba, zuciya za ta so gyara, ba ta ƙyale barna ba, tambarin duniya daɗi, da yaro zuwa babba in za a taka akan daidai, ba a sami rauni ba. Rayuwar duniya daɗi, daɗi idan an aminta ta, ba batun tsangwama kunci.
Na.
Ina sauraron shirin Mu Tattauna.
Abin sauraro na.
To Zainab, kin dai ji yadda tattaunawar ta kasance da su Malam Gali, Malam Nura da dai sauransu.
Gaskiya an tattauna, an baje komai a faranti, an sassarrafa shi yadda ake so, kuma duk ba za a ga laifinsu ba domin iyaye ne. Dole suna son ya kasance tarbiyyar da suke bayarwa ingantacce ne tabbale ga 'ya'yansu mata.
Haka ne.
Amma kuma ta wani ɓangare kin san idan har kamar yadda zan ce kamar Malam Nura ne ya faɗa, ya ce idan har ka ɗauka 'ya'yanka a matsayin abokai ka ja su.